Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology kamar kullum. Suna Ahmad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana akan wani abu da yake dan damun mutane a cikin wannan channel ɗin tamu. Wato magana da za mu yi a nan gurin shine, da yawa muna kawo darasi na CM2, kuma idan muna kawo shi da kullum waɗansu mutane suna so su siya amma ko ba su da kuɗin da su siya. To wannan da kuke kallon sa, sunan wannan software ɗin sunanta TFM tool. Wato software ce wacce ita ma kusan tana yin wasu ayyuka da yawa da CM2 suke da yake yi. Wasu ayyuka ma gaskiya da take yi, gaskiya CM2 din baya yi. Saboda haka wannan software ce wacce ya kamata a ce duk mutumin da ke haka flashing, idan har karfinsa bai kai CM2, to gaskiya ya mallake ta. Saboda haka za mu fara darasi akan ta insha Allah, saboda kun san da cewa dama ne mafi yawanci duk lokacin da nake aiki na fi so a ce zan kawo muku kayan da za ku dinga samun sauƙi. Misali, ba ma so a ce komai a ce so nake dai a ce da in ba ku ƙwarin gwiwa, in ƙarfafa muku gwiwa cewa ku tashi ku kasuwancin da gaske, sai ta yadda za a ce muna abu ne saboda talakawa masu ƙaramin ƙarfi. To duk haka da za a ce za mu kawo muku don ku samu sauƙi, to gaskiya ita muke bi. To yanzu gaskiya harka ta flashing, tsakani da Allah crack ba zai maka aiki ba. Gaskiya dole ne in za ka yi haka flashing, gaskiya sai ka sa kuɗi, tsakani da Allah kenan. Dan wallahi idan mutum ya ce zai aiki da crack yanzu a flashing, babu inda zai je, saboda yanzu komai kuɗi ake kashewa. Yanzu in zaka zama babban mai flashing, akalla ba ka ba ka kashe, in zaka zama ka mai flashing na wanda za a ce dai ka tsaya tsaka tsaki, kai baka tafi sosai ba kuma baka yi ƙasa sosai ba, gaskiya a ce ka kashe kamar 500,000. Gaskiya shine za a ce kuma kana da shi bajau. To amma dai mukan dan tayin bakin ƙoƙari duk wata hanyar harka da mu taimaka mutum wacce za a ce ya dan kashe yan kuɗi kalilan dan ya mallaki kayan aiki, saboda kasancewar na san da yawa wanda suke bibiyar aikin na ba su da kuɗi, gaskiya yasa nake kawo abin da za a ce ya zama sauƙi. To wannan software da zan kawo muku, TFM, gaskiya tana da sauƙi, dan duk mutumin da ba shi da halin CM2, to ya kamata a ce mallaki wannan software. Hakika an ka mallaki software ta TFM, gaskiya za ka yi mamakin ayyukan da aka dinga yi, saboda yana ayyuka da yawa wanda za a ce akwai wasu ayyuka ma da yake gaskiya CM2 baya yin su. Gaskiya akwai wasu ayyuka ma da yake wanda CM2 baya yi. Ban ce ya fi CM2 ba, saboda idan CM2 yana aiki kamar kaso 100, to za ka samu wanda zai maka 60% na wannan aikin da CM2 zai yi. To kaga kuwa gaskiya da kyau a ce mutum in ba shi da halin siyan CM2, to ya siyi wannan TFM. Hanyoyin da hikimar da zan yi muku shine, shi wannan gaskiya activation ɗinsa yana iya kama daga ₦50,000 ne zuwa ₦60,000. To zan muku hikima, maimakon a ce mutum ya kashe ya siya shi kaɗai, to sai tunda shi amfaninsa kamar zaka iske shi yanzu unlock tool yana yin awa 5 duk kwamfuta. Misali in kuka haɗa kai da mutum, idan mutum ya gama aiki da ita, ba za ka samu wannan, ba zai samu dama saka maka ya hau kan shi wancan abin ba sai bayan awa 5. To shi wannan an yi hikima, dan gaskiya duk dongle da ake na flashing, gaskiya ni na fi jin daɗin wannan, saboda za a ce shi duk minti 15 5 za ku iya wannan misali da shi. Misali in kuka haɗa kai da mutum, za ka iya ga abokin ka cewa wannan nan da minti 15 ina so zan hau, ka gane? Shi kuma sai ɗaga maka kafa, in ka gama kama sai ka ga masa. To ka in ka samu mutumin da ba shi da yawan ayyuka, ba ma ki ma zu har ma mutum suka dinga hawa kuna sauka, babu wanda masu isan da cewa mutum ya hau, saboda in baka da yawan ayyuka haka hawa ma ka gama uzurkan ka, wani ma tun da sai ba ma kullum ke buɗe shi ba a rana, wani kuma za a ce wannan a rana ya fiye buɗe sau biyu ko sau uku ba. To kaga ba zai zama cewa kuna takura sosai ba, saboda kuna yan koyo, za ka dinga samun ayyuka akai akai, tunda shi yanzu kaga bacin FRP bypass ma har ina cire easy buy ma, ina cire easy buy temporary, dan majority mutane yanzu na ga da shi suke aiki. Ba ruwanka da cewa sai ka siyi MDM ₦7,000 ko 8,000 ko 10,000 ko 5,000. Kawai da an kama ka waya sai ka sa ta kai mata temporary, zaka iya samu kai mata easy buy din ka cire shi kamar na wata 3, inda ba za a ci bai ƙara dawo. Dan kamar misali, kamar a ce kana harka ta flashing din, idan mutum ya tashi sayar da waya, zai iya kama ka waya ya ce ga sa kai masa temporary easy buy idan ya je ya sayar ta a kasuwa. To kuma zaka iya wannan cikin hanya mafi sauƙi, abin da bai fi kamar aikin ma cire security yake, kawai zaka yi shi ka ba mutum. To kaga wannan an samu sauƙi sosai. Sannan ma kuma shi ma na yin permanent easy buy. Akwai file ɗinsa da yawa, akwai MDM ɗinsa da yawa shi ma ake zuwa da shi, akwai solution shi ma da ake yi da shi, yana yin aikin easy buy ɗin. Saboda haka gaskiya yana da kyau a ce kana ɗan koyon flashing, in dai baka da halin CM2, to ka dage ka siyi wannan TFM ka haɗa ta. Idan baka da halin da aka haɗa ka kaɗai, to za yi muku hikimar da za a ce wannan misali ku tare ku haɗa ga baki ɗaya. Saboda haka abin da zan yi muku a nan gurin shine kawai ku je ɓangaren comment, ku je ɓangaren comment, a nan za ku iya samun ku exchange number da sauran abubuwa. Ko mutum ya zo ya ce ina daga cikin wanda za su haɗa, ka gane? In ka ajiye comment, to wanda yake goyon bayan ka shi ma zai bi kai ma comment, kun gane ko? Ta hanyar iya reply nake son gane ga mutanen da suke buƙatar za su haɗa din. Misali in ka je ka comment a ɓangaren cewa comment cewa ina buƙatar wannan mu haɗa, to duk wanda yake buƙatar haɗawa zai iya maka magana. Wato duk in ka ce kana so ka haɗa, to a nan gurin sai ku je ku exchange na number WhatsApp.
Ku je ku yi chatting ɗinku tsakanin ku uku, ku haɗa team ɗinku da za ku haɗa ɗin ku uku, kun yarda da cewa za ku haɗa ɗin. Na gaya muku shi ne ƙa'idarsa take sai bayan minti 15. Misali idan aka ce ni misali ne da aiki a kansa, ka gane, za ta iya yiwuwa tunda dai duk ba kwa aiki sosai, za ka iya gaya mutum cewa wannan ni yanzu wannan ba da in za ka hau sai ka tambayi abokan aikin ka cewa ina da uzuri TFM, waye zai hau a cikin ku? In babu wanda zai hau, kawai sai ka hau kai aikin ka. Idan ka gama ka sauka, shi ma in zai hau shi ma sai request, shi ma ya tambaye ku. In wani ina da, in kuma ka ce duk kuna da aiki lokaci guda, sai a ce to da Allah wane ka daga min kafa in fara in yin baka, ka gane? To a da haka haka dai shi dai ƙa'idar sa, inda mutum ya aiki da ita, in ne ake ta yanzu na gama, to ba ka sake shiga cikin ta ba sai ba minti 15. Shine kawai da tsarin abin da yake. Idan mutum ɗaya aiki da ita, to za ta kulle kanta ne. In ya gama aikin sa shi a kwamfutan tasa, in zai ta aiki da ita, in dai shi zai buɗe kafin minti 15 nan za ta ba shi damar da ya shiga. Amma kuma in dai wannan shi ya gama ya sauka, to sai bayan minti 15 wani zai iya hawa. Shine abin da nake nufi. Idan shi ya gama aiki ta yanzu ya sauka, to sai bayan minti 15 wani zai iya zuwa shi ma shiga shi ma aiki da ita. Za a yi muku rajista guda ɗaya ne, kowa sai a bashi username da password ɗinta. Kawai da ka shiga sai dai kawai mutum ya saka username kawai aiki da ita. Da haka in za ku kan ku adalci, kawai sai mutum ya ga abokan aikinsa cewa dan Allah zan abin da zan yi aiki da ita, waye yake da uzuri da wannan a cikin ku? In mutum ba shi da uzuri, kawai ka je kawo kai ta aikin ka da ita. Amma wani guda kai babu wanda ke da uzuri ita, zaka je ka ta aikin ka ita wani guda, ba ruwanka da matsalar. Sai dai kawai in ka gama, kawai abin da ake so ka adalci, kawai da ka gama aikin ka kawai ka kulle ta ka sauka. In wani zai hau shi ma kawai shi ma aikin sai ma sauka. In za ku yi ta exchange na minti 15 a wani, su babu ruwansu. Kawai da minti 15 shine ƙa'idar, sai bayan minti 15 wani zai hau, shine kawai ƙa'idar ta. Abin da ya sa muke kawo wannan aikin dongle kala-kala, akwai mutanen da su suna da dongle a hannun su ba san da ake aikin ba. Sannan kuma bai kamata a ce ko da yaushe muna ta da su buɗe ba. Ya kamata a ce yau muka taɓa Miracle Box, gobe a ce mu taɓa CM2, jibi mu taɓa wannan TFM, shekaran jibi mu taɓa wannan Pandora, wannan gashin da sauransu. Da ya kamata a ce dongle da muka san ana aiki da shi da kullum, to mun kawo muku aikin sa muna saka muku. Ko da a ce mutum ba shi da halin saya din, to zuwa gaba akwai lokacin da zai je yana da sha'awar saya, kuma Allah zai hore masa. Kaga in ya siya mun riga mun gama masa aiki, kawai sai dai zai kalla. Saboda haka shi yasa muke ko da yaushe muke baku ƙwarin gwiwa cewa in dai mun ga abu na ci gaba za mu kawo muku. Saboda haka yanzu za mu fara darasi akan TFM insha Allah. Shi ma ba da jimawa ba za mu fara aiki akan wannan Pandora Box, tunda shi ma za ku aika wanda akalla ba sai ba sun fi guda 20 ma ɗauke su, ban kai ga kasu ba insha Allah. Saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin bayanan TFM kenan. Wanda suke da ra'ayin haɗa wannan license kenan, sai su yi magana a ɓangaren comment section cewa muna so za mu haɗa. Idan kuka gama yin team ɗinku, to ga lambar wayata nan, sai a yi magana, sai ne muku activation ɗin. Saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Wannan bidiyon zai iya zuwa a VIP group, kuma zai iya zuwa a cikin channel, saboda shi wannan ba private ne ba, mun yi shi ne saboda kowa da kowa. Muna godiya, Allah saka alkhairi, sai mu haɗa bidiyo ga wani gaba insha Allah.